Wata sabuwa yanzu-yanzun a ƙasan Libya an fara kamen 'yan ƙasan Nijar, wanda aƙalla a yanzu an kama mutane da suka kai kimanin 1,500, wanda ake sa rai nan gaba kaɗan za a dawo da su ƙasan Nijar. Abin da zai baka haushi shi ne, ko da wane lokaci za ka ga ƙabilancin yanzu ya yi yawa a faɗin duniya, wanda za ka tashi tun daga ƙasarka inda kake ka tafi wata ƙasa, kuma lallai ka je ne domin neman arziki. To amma kuma a ƙarshe sai ka ga shugabannin wannan ƙasa sun sa maka ido, inda za ka ga haka kawai kana cikin zamanka da mutuncinka da komai, lokaci guda sai a tattaro ka a dawo da kai ƙasarka ta haihuwa, wanda kuma wannan ba ƙaramin rashin mutunci ne ba. Abin da zai baka haushi shi ne, shi dai irin wannan kame da ake yi na 'yan ƙasa, lalle ba wai iya ƙasar Libya ne suke ma 'yan Nijar wannan cin mutunci ba, a'a, duk ƙasashen duniya ba inda ba a yin wannan. Domin yanzu hatta ƙasar Saudiyya, wadda kowa ya san ƙasa ce ta musulmai, to amma yanzu da dama za ka ga mutanenmu 'yan Najeriya ko 'yan ƙasar Nijar ko 'yan ƙasar Libya ko 'yan ƙasar Cote d'Ivoire, idan sun je wannan ƙasa, lokaci guda sai ka ga ana ta kama jama'a ta dawo da su ƙasarsu ta haihuwa. Babban abin da zai baka haushi shi ne, za ka ga ka ƙaddara kai a can ƙasar Saudiyya aka haife ka, amma iyayenka asalinsu 'yan Najeriya ne, ko da baka san kowa a nan ƙasar Najeriya ba, a haka za a iya kamo ka a kawo ka Najeriya a aje ka, domin su abin da suke amfani da shi shi ne kawai ai kai asalinka ɗan Najeriya ne. Idan ba ku manta ba, akwai babban malamin addini wanda ake kira da Ahmad Gumi, kuna gani kowa dai ya san cewar shi mazaunin Saudiyya ne, amma dai asalinsa ɗan Najeriya ne, wanda kuma mahaifinsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi lallai an san shi ma babban malamin addini ne. To ko irin darajar da mahaifinsa yake da shi, ni ina gani ya kamata a ce an ƙyale shi ya zauna a wannan ƙasa, tunda shi ma a matsayinsa na malamin addini kullum a can yake zaune shekara da shekaru. To amma za ka ga ire-irensu ma ba a tsallake irin wannan cin mutuncin da ake yi musu ba. Sai dai nake gani mutane ƙanƙani ne lallai ake iya barin su su zauna a irin waɗannan ƙasashe lafiya ƙalau ba tare da an ci mutuncinsu ba. Su ma ba wani abu ya sa ake bari suna zaunawa ba shi ne saboda tarin dukiya da Allah ya ba su. Kamar yanzu ka ga Dangote ko kuma irin kamfanin BUA, saboda su dama an san ko da sun shiga wannan ƙasa arziki ne za su kawo. To ka ga su dole gwamnati ta ƙyale su, kuma kullum su gurinsu za su dinga bayarwa ne, domin ka ga duk duniya yanzu ta yarda da mai bayarwa, amma duk wanda ake sa ran zai karɓa, to lallai duniya ba ta yarda da shi ba. Duk da dai mafi yawanci dama masu fita zuwa ƙasashen wajen nan neman kuɗi, za ka ga 'ya'yan talakawanmu ne wanda dama ba su da cin yau barantana cin gobe, sai an fita an nemo. To amma kuma sai ka rasa menene ke sa in sun fita wannan nema ake cin mutuncinsu, ake wulaƙanta su. Yanzu duk inda ka shiga kafafen sada zumunta, abin da ake magana kenan, lallai ana kama 'yan ƙasar Nijar ana dawo da su ƙasarsu ta haihuwa. Kuma irin wannan kame, idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai mutanenmu 'yan ƙasar Najeriya sama da mutum 1000 wanda suka shiga su kansu ƙasar Nijar, amma kuma haka lokaci guda shugaban ƙasar Nijar ya sa aka kama su aka kulle su, wanda kuma a ƙarshe mutanenmu 'yan Najeriya suka fito suka dinga surutai a kafafen sada zumunta cewar lallai wannan kamun da ake yi ma 'yan Najeriya lallai ba abu ne wanda ya dace ba, kuma ya kamata a gaggauta sakin su. Sai dai a wannan lokaci Garba Mai Dawa da ya fito ya faɗi wannan magana, lallai 'yan Nijar suka fito da dama inda suka dinga yi masa martani. To sai dai ga shi dama duk abin da ake cewa lallai idan kai ma wani, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, to kai ma fa watan wata rana wannan abun zai iya samun ka. To yanzu fa gashi.
Kuna gani su kansu 'yan Nijar ya faru da 'yan ƙasarsu, wanda kuma wannan Al'amin ne, shi ma ɗan Nijar ne, amma kuma kowa san cewar mazaunin ƙasar Libya ne. Sai gashi yanzu da kanshi ya fito yana faɗan maganganu na irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar Libya. Duk da dai ya ce akwai wasu bidiyoyi wanda aka fito ana yaɗawa, inda ya ce wa'innan bidiyoyi lallai tsoffin bidiyoyi ne, ba sababbin bidiyoyi ne ba wanda mutanenmu suke yaɗawa domin neman followers. To dama kun san ita haka social media take, ko da wani lokaci duk wani abu da yake na alkhairi za ka ga mutanenmu ba za su taɓa fitowa su yaɗa shi ba, amma ko ya aka ce an yi sharri, to za ka ga wannan sharrin shi za su dinga fitowa suna yaɗawa, kowa kuma ya riga ya san haka. To amma dama ko da wani lokaci ita rayuwar nan wani lokaci ba za ka iya gane menene haƙiƙanin gaskiya ba, kuma ba za ka iya gane menene ƙarya ba, saboda an riga an cakuɗa su. Sai dai kawai wanda ya riga ya san menene gaskiyan shine kawai zai iya gane ta, wanda kuma bai riga ya san gaskiyar ba, to lalle ba zai taɓa iya gane ta ba. Domin yanzu irin wannan kaman da ake yi, wanda kana zaune kana cikin kasuwancinka da darajarka da komai ba tare da kai laifin komai ba, a ɗauko ka a dawo da kai wata ƙasa, ba ƙaramin maida mutanenmu baya yake ba. Kuma mafi yawanci mutane lallai su suke jama kansu wannan wulakancin, kuma su suke jefa rayuwarsu cikin hatsari, domin babu ta yadda za a yi lalle da girmanka da mutuncinka da darajarka kuma kan da ƙasarku, ka tsaya ƙasarku kai kasuwanci mana. Duk abin da ka ga lalle wani ya je wata ƙasa ya samu, ni na tabbatar idan ka tsaya ƙasarku, kowace ƙasa kake, kai ma za ka iya samun shi. Amma saboda tsabar rainin hankali sai ka ga mutanenmu ƙuru-ƙuru sun nuna cewa lallai su ai garinsu ba sa samun kuɗi, dole sai sun tafi wani gari. Wanda kuma ni a halin yanzu ba wai ko don kuɗin da za ka samu a wani gari ni na fi gani ba, a'a, wannan matsala da muke fama da ita na rashin tsaro, ko don shi yanzu zai sa ka kiyayi zuwa wata ƙasa. Kai ko a ƙasar kuma zuwa wata jiha yanzu ba ƙaramin ganganci ne ba. Kun ga dai yanzu matsalolin da muke fama da su ne na rashin tsaro, wanda yau ka ji an ce 'yan bindiga sun sace wane, yau ka ji an ce 'yan bindiga sun kai hari sun kashe wane. To ni ina ganin ko don gudun irin wannan fitintunun da suke faruwa, ni ina ganin zai sa lalle yanzu ka kiyayi zuwa ƙasashen waje, ka tsaya kawai ƙasar ku kai kasuwanci. To ni ina ganin hakan zai fi. To amma mutanenmu da dama ba sa duba irin haka, tunda yanzu wani lokaci za ka ga mutanenmu yanzu za ka ga sun tashi za su tafi ƙasar Libya nan, wani lokaci da dama ba za su bi ta ingantacciyar hanya wanda ya kamata ba, wani lokaci ta ɓarauniyar hanya suke bi, wanda za ka ga sanadiyar haka wasu ma suna kan tafiya a cikin daji guzurinsu zai ƙare, wanda an sha nuna mutanenmu da dama a cikin daji guziri ya ƙare. Wasu za ga a ƙarshe har ta kai ga sun rasa rayukansu, wasu kuma a'a, za ga ta jirgin ruwa za su bi, wani lokaci jirgin ruwan nan ya kife da su, duk jama'a su halaka, ko kuma da haka akan hanyar an tafi nema ne. Da dama yanzu, musamman yanzu da Allah ya kawo mana sauƙi irin waɗannan kafafen sada zumunta, ga abubuwa nan da dama wanda za ka yi lalle ka samu aikin alkhairi wanda ba sai ka je wata ƙasa ba. To amma mutanenmu da dama za ka ga ba sa bin irin wannan shawarwari, ko kuma a'a, mafi yawanci mutanenmu abin da ke damun su yanzu shine rena kaɗan da cewar sai an samu mai yawa. Kuma wajen ƙoƙarin wannan samun mai yawan sai ka ga an rasa duka. Yanzu waɗannan wanda suke 'yan Nijar ɗin nan mazauna ƙasar Libya, wani ya shekara 10 a can, wasu ma za ka ga a can iyayen suka haife su. Amma duk lokacin da aka ce wannan iskancin ya taso na kama 'yan wata ƙasa a mai da su ƙasarsu, za ka ga babu ruwansu da daɗewar da kai a can, babu ruwansu da cewar can aka haife ka, lokaci ɗaya za a kama ka a ci mutuncinka da darajarka da komai, a ɗauke ka a dawo da kai ƙasar ku ta haihuwa. Kuma yanzu idan aka ce shugabannin ƙasa za su ci gaba da yin haka, shi ma yanzu ai shugaban ƙasar Nijar kowa san cewa akwai 'yan ƙasar Libya da dama wanda suna nan mazaunan ƙasar Nijar ne, wasu ma tarihinsu sun fi shekaru 100 da zuwan su wannan ƙasa. To amma yanzu idan aka ce za a fita wannan ƙabilanci ne, shi ma yanzu kaga shugaban ƙasar Nijar zai tattaro duk wani wanda ya san ɗan Libya, shi ma ya dawo da shi ƙasar Libya. Kaga shi ma shugaban ƙasar can ba zai mashi daɗi ba. Kuma ko da wani lokaci shawarar da muke ba shugabanni shine idan har kai ɗan ƙasar ka ya je wata ƙasa an kama shi an ci mutuncinsa, to kai ma wanda ke wannan ƙasar ka kama shi ka ci mutuncinsa. In can ƙasar suka ga ba daɗi, dole su bar 'yan ƙasanka.
Kaga in ko suka ga hakan za a yi, to kaga sai a ci gaba da haka. In ya so kowa sai ya zauna a ƙasarsa, kar wani ya ƙara zuwa ƙasar wani idan hakan zai yiwu. Duk wannan wulaƙancin da kuke gani ana yi, kamar da muke gaya muku kullum, ana yi ne akan talaka, ba a yin shi akan mai kuɗi. Yanzu mai kuɗi kamar Dangote, ba wata ƙasa da zai je yanzu a faɗin duniya wani ɗan iska ya ce zai wulaƙanta shi dan yana shugaban ƙasa, bai isa ba, ko dan yana gwamna, bai isa ba. Saboda menene? Ya riga ya tara kuɗi. Shi yanzu an san ba kuɗi ne yake nema ba, shi yanzu an san sai dai ɗauka ya bayar ba a bashi ba, to ba za a taɓa yi mai wulakanci ba. Amma duk wannan cin mutuncin da kake gani da rashin ganin girman jama'a, wallahi ana yin shi ne akan talaka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha ta mu, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Tofa babban magana. Larabawan ƙasar Libi na shirin su yi kame wanda ba su taɓa yin irin shi ba cikin ƙasar Libi. Gida-gida, layi-layi, yanki-yanki, anguwa-anguwa. Duk inda baƙin mutum yake a cikin wannan ƙasa suna ƙoƙarin su kama shi, su kulle shi. Irin waɗanda bidiyoyi su ne suke yawo a cikin social media, wanda sun ɗaga ma 'yan uwanmu da suke a cikin wannan ƙasa ta Libi hankali. Sun ɗaga ma 'yan uwanmu iyaye tsofi waɗanda suke a gida, wannan bayanan ya tada musu da hankali. Akwai tsofin bidiyoyi da muke gani ana sakarwa a saman TikTok, waɗanda tun tsofin bidiyoyi ne sun wuce, akan sake dawowa da su a cikin TikTok domin a nemi liking da comment, wanda wannan abun yana ba mutane tsoro waɗanda suke a cikin wannan ƙasa. Tabbas magana na gaskiya ne, akwai kishin kishin na magana na kama mutane a cikin wannan ƙasa da ake so a yi. Ba komai ba saboda yawan da bakin haure suka yi a cikin wannan ƙasa da kuma taɓargazar da bakin haure suke a cikin wannan ƙasa, ƙasa ta Libi. Tun kama daga harkan sace-sace, fashe-fashe, harkan miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwan da ba su kamata ba ga ɗan cirani mutanen sun zo a cikin wannan ƙasa suna yi. Dole 'yan ƙasa su yi ƙoƙarin su tsawata. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Sunana Mr. Al-Amin Mai Shadda, mai kuma Musulmi Shago a nan cikin ƙasar Libi. Muna a babban birnin ƙasar Libya cewa da Tripoli, muna sai da shadda, takalma, huluna da sauran abubuwa da dama wanda zaka kare mutuncinka ka kankaro kimanka. Game da abin da ya shafi harka na kame da ake magana a cikin ƙasar Libi, na cewa daga ranar Alhamis zuwa har Juma'a kai sai babu ta gani za a yi kame gida gida, anguwa anguwa, layi layi, an tada wa kowa da kowa hankalin shi. Mai ma tsofin rashin lafiya, rashin lafiya shi ya tashi, iyayenmu da suke gida hankalin su ya tashi, kullun kira bisa kira, ya ake ciki, kuna lafiya? Wannan abun bai kamata ba. Abin da yake faruwa shine kamar haka. 'Yan ƙasan ne na cikin ƙasar Libi faran hula suka ɗauki alƙawari da kuma alwashi suna son su fita ranar Alhamis zuwa Juma'a su yi zanga-zanga, su yi kira da hukumomi na ƙasarsu game da matsala na bakin haure da suke a cikin ƙasarsu. Na farko, tun kama daga mutane waɗanda suke harkan sace-sace, mutane waɗanda suke a cikin wannan ƙasar tasu suna harka ta miyagun ƙwayoyi, mutane waɗanda suke a cikin wannan ƙasar tasu suna harka na tsafe-tsafe. Sai kuma magana na gaba wanda ya ƙara assasa wutar wannan matsala wadda ta kai a gobe ake so a yi wannan fitowa, ita ce cewa na mutanen nan waɗanda matansu ba su da haƙura da waɗanda matan nan nasu suke da gashi suna doguwar wata, wanda ya gane ya gane, ba sai na kama suna ba. Waɗannan mutanen ƙasashen su akwai rashin kwanciyar hankali, yaƙi, suna zuwa cikin wannan ƙasa da ƙoƙarin zuwa Turai. Sai yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da su Tarayyar Turai suka haɗu da wannan gwamnatin wannan ƙasa, sai aka ga dama waɗannan mutanen menene ke kai su Turai? Neman kuɗi. To waɗannan kuɗin ba dole sai sun je a ƙasar su ba, sun ba su wahala. Sai suka ce ai Libi ƙasa ce wadda tana da faɗi, ƙasa ce ƙasar su musulmai, aka yi abu na siyasa. Sai aka ce waɗannan mutanen za a rinka ba su kuɗi shakmuwa, kuɗi da dolar ake biyan su. Aka kama musu gidaje na haya funduk funduk a cikin Madina. Ina fatan kuna gane, ku buɗe kwakwalwarku. Kuma waɗannan mutane daga cikin su ne ake ɗaukan mazan su ana tura su Isra'il, tana suna kama faɗa ana yaƙin Iran da sauran ƙasashe. Wannan abin sai ya ɓata ma 'yan ƙasar gare. To sai suka yi makasudin dalilin fitowa bisa wannan tsari. Suna ganin cewa ya ana ɗaukan kuɗi ana ba wasu ɗan wata ƙasa, duk da ba kuɗin ƙasar su ba ne ba, amma ta ya za a mai da ƙasar su kamar ta zama wurin zuba shara? Kuma ga su mutanen daga cikin su ake ɗaukan wasu, ana ɗaukan nauyin su, ana sa suna taya suna kama ma Isra'ila yaƙi, tana yaƙan musulmai, tana kashe Falastinawa da kaza da kaza da sauran maganganu waɗanda kun san abin da yake yawo. To sai suka ce gobe za su yi wannan fitowa domin su yi kira da hukumomin ƙasar su a rage musu bakin haure. Wannan shine babban makasudi na wata matsala. To kusan mutanen ga masu jajayen kunne, a duk lokacin da aka ce matsala tana kashi ɗaya, to duk lokacin da ta fara magana fa za su kai ta kashi 80 ba tare da ɓata lokaci ba. To shine fa yanzu kuka ga an fara kame kamen nan a kwanan nan, saboda ni ana son a kwantar da tarzomar da ƴan ƙasan suke so su yi. Sai aka fara nuna musu ana jin magana su, amma magana kame gwamnatin ƙasan bata fito ta nuna cewa ga abin da za ta yi ba. Ƴan ƙasan su ne suke so su ɗauki wannan magana dabar su ga abin da gwamnatin su za ta yi. Kuma ku jira gobe idan Allah kai mu ku gani menene za a yi. Amma muna fatan duk inda mutum yake, musulmi, mutumin kirki, mutum wanda ya zo nema a cikin wannan ƙasa arziki dan ya rufa wa kanshi da iyayen shi da iyalan shi asiri, muna fatan Allah ya kare ka a duk inda kake, mace ko namiji. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye, ku rage dogon yawo, ku rage hayaniya a cikin gida da kuke, ku zauna har wannan kuran tarfa. Dalilin magana kenan. To sai zan wasu suna ta ɗaukar tsofin bidiyoyi suna sa kuna tada ma iyayenmu da hankali. Wannan cin amana ne. Neman lakin ku je ku yi zage-zagen ku da kuke, shi ma yana ba ku lakin, amma ba sai kun tada ma wanda hankalin shi yana kwanci hankali ba. To salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu abubuwan da suke faruwa a Libya da 'yan Nijar, ba abin ka fito ka yi magana ba. Su kasa fahimtar ka, su kasa fahimtar me kake nufi, su zo su kafe ka su dinga zagin ka. Ni shawara ta a nan, abin da nake ganin yafi, ku tattara ku bar musu ƙasar ku, ku dawo ƙasar ku. Wallahi insha Allah Allah ba zai hana ku abin da za ku ci ba. Ai bakin da Allah ya tsaga baya taba hana shi abin da zai ci. Ba dole sai kun nemi kuɗi a Libya za ku yi rayuwa ba. Ba dole sai kun nemi kuɗi a Algeria za ku yi rayuwa ba. Wallahi duk ƙasar da naje aka nuna ba a suna, sai na bar ƙasar nan na dawo ƙasata, duk wahala da ke cikin ƙasata.
Tunda har suka sa muku ido sun gaji da ku ne, ku tattara ku dawo ƙasar ku. In su ba sa son ku, ƙasar ku ana son ku. In ƴan can ba sa son ku, ƴan ƙasar ku, ƴan yankin ku suna son ku. Ni wallahi shawarar da zan ba ma ƴan Libya, kawai su tattara kowa ya koma ƙasar su.
A wani labarin kuma za ku ga 'yan Boko Haramun sun aiko zazzafan saƙo a kan musulman Najeriya. Idan ba ku manta ba, su dai waɗannan 'yan ta'addan Boko Haramun lallai sun addabi arewacin Najeriya, musamman yankin jihar Borno, inda ko da wane lokaci za ka ga suna yin garkuwa da mutane, wani lokaci kuma haka kawai za ka ga sun kawo hari sun kashe sojoji da dama. Domin ina ga a cikin garin Borno a cikin wannan shekara an kashe janar ɗin soja ya kai kimanin guda biyar, wanda kuma a halin da ake ciki yanzu kwanan nan kuna kallo a jihar Katsina shi ma haka aka sace Janar Rabe Abubakar mai ritaya tare da matarsa da kuma 'yarsa, inda waɗannan 'yan ta'adda da suka sace wannan janar, kuna ganin su kansu abin da suka fito suka nuna cewar lallai ba za su saki wannan janar ɗin soja ba, lallai shine sai an saki 'yan uwansu wanda aka tsare a hannun gwamnati, wanda kuma mutane da dama suna ganin wannan sharaɗi da 'yan bindiga suka kafa sharaɗi ne wanda lallai ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan waɗannan 'yan ta'adda na Boko Haramun a kwanakin baya kuna ganin sun sace mata da ƙananan yara wajen kimanin 600, wanda kuma har yanzu lallai suna nan suna hannunsu, wanda kuma ba su sake su ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyo.
Wato jama'a yan Libya, wannan abin da kuke gani fa al'amarin babba ne fa, ya wuce na kowace shekara. Wannan da kuke gani takarda ce ta fulka babban iko na Musulun, wanda yake magana kan cewa dukkan wanda yake aiki a wani mahalli ko wata ma'aikata ko wani waje dai inda ake ɗauka ake biyan sa albashi, ya ce har in dai gairar shari'a ne, to shi wannan wanda ya ɗauke shi aikin fa za a ɗauki doka wadda ta dace a kansa ko da ce ɗan ƙasa ne. Wannan ta biyan kuma za ku gani cewa gashi nan wanda ake magana kan wanda suke ba mu gidajen haya ne, su ma su fitar da mu daga cikin gidajen hayan nan tasu. In ba haka ba doka za ta yi aiki a kansu daidai da aka tanda. Wannan kuma akalla mutum kusan 1,500 ne wanda aka kama su a jiya kenan. To shawara ta a gare ka, ka dage kai addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da kai, sannan kuma ya buɗa maka samu abin da ka samu ka tattara ka bar musu ƙasar su. Shine abin da ya fi zama alkhairi tsakanina da kai da kuma su, saboda tun kafin abin ya zo kai ga wulakanci irin wanda bai tunani ba. Wannan ita ce irin rayuwar da muke fuskanta kuma da muka baro iyayenmu. Amma wannan ba komai ba ne, mun ɗauke shi a matsayin kaddaran mu, tunda dai mun san ba mu kyauta musu ba, mun zo musu ƙasar su ba yadda suke so ba, amma mu ma kanmu ba haka muka so ba. Shi bai Allah galib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي المتين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وبعد، فها نحن جنود جماعة أهل السنة للدعوة والجهاد تحت إمام أبي أميمة في منطقة الطور، نريد أن نرسل رسالة قليلة إلى أعداء الله. Bayan haka, sako ne zuwa ga arnan Najeriya wa'inda suke karrayi akan cewa su ne suka taimaka mana akan yakan ɗawagitan Najeriya. Dama wannan yana ɗaya daga cikin karerayensu. Idan sun ga addini wuta ba zai yi ba, sai su fara gazwatul khusum. To ta wannan hanyar ma insha Allah Allah ba zai ba ku hanya ba. Akwai wasu tsirarun arna na Najeriya wanda suka fita suka yi magana akan cewa su ne wai suka agaza mana muka je muka yaki Goshe, Allah ya kama Goshe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya fara yaƙin nan bai taɓa neman taimako a gurin mushrik ba, kamar yadda yake cewa wani ya zo mushriki ya ce zan zo in yi yaki tare da kai, sai manzon Allah ya ce ai ni ba na neman taimako a gurin mushrikai, kawai Allah ne yake taimaka mana. To mu ma hakan Allah ne ya taimaka mana. Kamar irin wani ana ce mishi Ado, ɗayan su Yunusa, ɗayan ya ce Musa John ko Alhaji Sale.
Alhaji Sale.
To wa'innan arna guda uku suka ce su ne suka taimaka mana muka je muka yaki arna na Goshe, sai Allah ya kama Goshe. To wannan su san cewa ƙarya ne, ba mu da alaka da su idan ba yaki ba. Duk wani arne na duniya ne tsakanin mu ba kuma in ba yaki ba, ko ya musulunta ko kuma mu ci gaba da yaƙin mu. Amma batun wani ya taimaka mana babu. Wa man nasru illa min indillah. To Allah shine mabuwayi mai izza kuma shine mai taimakawa bayinsa. Mu je muna roƙon Allah, Allah ya sanya mu cikin bayinsa mu'minai mujahidai din. Kawai shine dai wannan, ba da tare da dogon zance ba. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba wanda ya taimaka mana idan ba mahaliccin mu ba. Mahaliccin mu shine ya taimaka mana, kuma shine yake taimaka mana har yau har gobe. Matukar idan muka makale wa littafinsa, muka bi sunnan ma'aikinsa daidai, to ko kamar yadda ya taimaka mana muka yaki arna a Goshe, to sauran ma shine zai taimaka mana mu yaki arna a ko ina suke. Kuma ba wai Goshe ko Najeriya ɗaya ba, wannan yaƙin da muke duniya ne gabaki ɗaya muke fuskanta, saboda Allah ya ce mu yaki mutane har ta kasance addini gabaki ɗaya na Allah ne, shirka ya zama babu a ban kasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, kun dai ga 'yan ta'addan nan, kun ji jawaban da suke ta yi har da Larabci yahu da lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan yanzu ba dole ku jawo addinin Musulunci zagi ba. Ubangiji, dan darajar wannan Musulunci, Allah ka kaskantar da wannan mutanen. Allah, darajar wannan Musulunci da suke jawo zagi, ake cewa Musulunci shine ta'addanci, Ubangiji Allah kaskantar da wannan mutanen. Allah, duk mai janyo addinin Musulunci masifa, Allah ka maida masa masifar kansa. Duk mai janyo wa Musulunci zagi, Ubangiji Allah ka maida masa bala'in kansa. Duk mai sa a zagi Musulunci, ya Allah, Ubangiji Allah ka tozartar da rayuwarsa, Allah ka gaggawa ɗauke rayuwarsa. Wallahi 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 summa tallahi, wasu wallahi tallahi da su gara babu su, da haifi irin wa'annan mutanen, wallahi gara ba haife su ba, saboda babu abin da suka tsira na iyayensu, babu abin da suka more kowa, ba wanda ya more su. Yanzu ka duba wa'annan 'yan ta'addar. Gaskiya gwamnatin ƙasar nan, muna kalubalantar gwamnatin ƙasar nan. Ta ina wa'annan suke samu wa'annan mugayen makaman? Ba za ka ga wa'annan makaman a gurin sojojinmu ba, ba za ka gani a gurin 'yan sandanmu ba, ba za ka gani a gurin mafal mu ba, ba za ka gani a gurin DSS mu ba. In ka ga irin wa'annan mugayen makaman, sai dai idan irin wanda suke gadin gwamna, shugaban ƙasa, 'yan majalisu, su ne wanda ake ba su manya-manyan makamai, wanda aka san cewa ba a son su zo a yi attacking ɗin wanda a ce an samu matsala ko an baka tsohon kayan aiki. Amma sojojinmu da suke shiga daji, suke kashe 'yan ta'addan, su ne ake kwashe tsofaffin makamai a ba su, su kuma 'yan ta'adda a ba su sababbi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, sojojinmu, na rantse da Allah, na rantse da Allah, idan ba ku tashi tsaye ba an dinga karar da ku, wallahi ruwan da yake kashi ne ruwa. Na rantse da Allah, tunda har abin ya fara biyowa ta kanku ana kashe manyan manyan sojojin ƙasar nan, kuma duk wanda aka kashe dan arewa ne, ko kiristan ko musulmi, duk wanda aka kashe dan arewa ne. Amma babu ruwanku, kun ja bakin ku kun yi shiru. Kar kai magana a ce ka yi magana ko ka kalubalanci gwamnati. To billahi la ilaha illa huwa, idan za ka yi shiru a kullum kana cikin tashin hankali da masifa. Wannan gwamnati ba gwamnati ce wacce za ka yi shiru ba. In ma ka yi magana, in ma kar ka yi magana, ranar da Allah ya nufa za ka bar duniya sai ka bar duniya. Gara ma ka faɗa ka san ka mutu akan tafarkin turbar gaskiya, gara ka yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya babu wani mutum ɗaya da yake tsoron gaya masa gaskiya, babu. Haka sahabbansa, haka duk wani bawan Allah cikakken mumuni baya tsoron ya gaya kowa ya gaskiya. So wallahi da za mu fito kalubalanci gwamnatin nan, mu fito kalubalanci da abun ya kai ya kawo, yan ta'adda suna fitowa da manya-manyan makamai suna tura gwamnatin ƙasar nan wai sako, kuma babu abin da za a ɗauka, ba matakin da za a ɗauka. Yanzu ni da nake biyar wannan bidiyon, idan zan fito da zagi wani babba, minti 30 ko awa 24 ya yawa, sai kuma ana wuya da hoto na an kama ni. Amma ɗan ta'adda wanda ya kashe mutane ba adadi, ya tashi gari, ba za ku iya kama shi ba, kuma da waya ya posting, da network ɗin Najeriya ya posting, a inda yake Najeriya ne, a inda yake a wani local government ɗin da yake wani yankin ne, wanda inda siyasa ne ko campaign ya taso, kun san yadda za ku tashi ku je har wannan gurin don ku buƙaci ƙuri'unku, amma ba za ku iya buƙatar ku kare zaman lafiya ko ku kare mana lafiyar ba. Mun gode muku, Allah saka alkhairi. Duk mutumin da yake da hankali to ya kamata ya san menene wannan ƙasar take ciki. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, Allah kare mu da karewarka.
Jama'a, kun ji irin shawarwarin da Al'amin ya kawo da kuma wannan budurwar 'yar Gombe. Ita dai wannan budurwar 'yar Gombe ta nuna cewa lallai in ita ce 'yar ƙasar Nijar, to lallai za ta kwashe inata inata ta bar wannan ƙasa, ba za ta yarda da cin mutuncin da ake yi mata ba. Kamar kuma yadda ta bayyana cewar lallai su taso su dawo ƙasarsu ta Nijar, wanda kuma duk abin da Allah ya ƙaddara za su samu, Allah ba zai taɓa hana su ba. Kuma wannan maganan da ita wannan budurwa ta fito ta faɗa, lallai shi ne haƙiƙanin magana ta gaskiya. Kaga idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Sai dai Al'amin ya fusata a ƙarshe, kuna ji inda ya ce lallai da dama wasu bidiyoyi ne tsofaffi ake yaɗawa saboda neman comment da sharing da liking, inda ya ce to lallai bai kamata a dinga yin haka ba, ana tayar ma iyayensu da hankali. Kuma wannan maganan gaskiya ce. To sai dai mafi yawanci social media dama yana da haka, duk wani abu da aka taɓa yi ya wuce, to idan fa wani makamancin shi ya zo, to haka za ka ga an ɗauko waɗancan bidiyoyi na baya ana cakuɗawa da sababbi, wanda kuma a ƙarshe sai a rikita kan mutane. Wanda bai san asalin yadda abin yake ba, to ba zai taɓa gane menene gaskiyan al'amari ba, domin irin bidiyoyin da ake ɗaukowa ake yaɗawa, duk wanda ya ga wannan bidiyoyi to lallai hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Zai ga kuma cewa lallai rashin mutuncin da ake yi ma mutanen Nijar a ƙasar Libya, to lallai abin ya riga ya yi yawa. To sai dai su Al'amin, kamar su da suka san yadda asalin abin yake, to gashi nan sun fito yanzu suna wayar ma mutane da kai domin hankalinsu ya kwanta. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking.